في المرسلين سيدنا ونبينا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. An uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, muna masu godiya ga Allah da Allah ya ƙara ba mu dama da rai da lafiya. Gashi muka zo za mu ci gaba da wannan karatu namu mai albarka a wannan gida mai albarka tare da 'yan uwa masu albarka, wanda yake kullum ban gushe ban za mu fara wannan karatu muka roƙa mana Allah, Allah ya ba mu ikhlasi abin da muke yi, alfarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah kuma ya ba mu ikon yin aiki da abin da muka karanta. Domin shi ilimi, kamar da kullum nake faɗa, amfaninsa aiki da shi. In aka yi aiki da shi sai zama wa mutum tanadi na alkhairi, in ba aiki da shi ba ya zama wa mutum tanadi wanda yake ba na alkhairi ba. Allah ya kiyaye mu. Alhamdulillah, yau muna 27 ga watan Safar, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai 31 ga watan August shekarar miladiya ta 2024. Karatunmu na fiqihu na risala, karatun da muka yi wancan satin, muna cikin daman babi na farko. Har yanzu ban fita daga cikin babin farko ba, babi da malam Yeshi yake cewa babin da wato ya kawo abubuwan addini wanda suke wajibi ne a ƙudurce su, wajibi ne harshe ya furci da su na daga wajiban addini. To muna ciki karatun da muka yi wancan satin, mun taso malam yana gaya mana cewar yana daga abin ƙudurcewa da na wato da ƙudurcewa a zuciya da harshe ya furci da shi na daga wajiban addini, cewar mumini duk inda yake ya yi ƙudurce cewar Allah ya halicci wuta kuma ya sanya ta ita ce wato gida na dawwama ga wanda ya kafirce masa ko kuma wanda ya yi musu a ayoyinsa da littattafansa da manzanninsa, kuma ya sanya su su wanda suka shiga wutan nan zai sanya su ababen tsarewa ga barin ganin Allah. Wanda yake wancan sati da suka gabata mun yi bayani akan cewar mala ya gaya mana a baya cewa wanda suka shiga aljanna, masoyan Allah, waliyansa da annaba duk za su duba zuwa ga Allah. To su kafirai ba za su ga Allah ba, kuma wato Allah subhanahu wata'ala zai zo ranar alkiyama, zai bayyana ga duk wanda suka halarci alkiyama, duk wanda suke alkiyama, wanda yake ko ba halitta da baya alkiyama. Alkiyama Allah zai tara mutum na farko da na ƙarshe, da mutum da aljan da dabbobi, duk abin da Allah ya halitta za su haɗu ranar alkiyama. To Allah zai bayyana gare su, mala'iku suna sahu sahu saboda bijirar da ayyukan al'ummatai da hisabinsu, wanda zai cancanta a yi mara uquba a yi masa, wanda ya cancanta a bashi lada a bashi. Sannan a zo a kawo ma'auni domin auna aikin bayi, wanda wato ma'auninsa ya nauyi da aikin alkhairi, waɗancanan ka su ne masu samun babban rabo. Waɗanda ma'auninsa kuma ya yi wato sauƙi da kayan alkhairi ya nawaye da munanan ayyuka, to waɗancanan ka su ne wanda za a ba su wancan, su wanda ma'auninsu ya nawaye da kayan alkhairi su ne za a ba su takaddunsu, littafinsu a hannun dama. Wanda yake duk wanda aka ba shi littafinsu a hannun dama, to da sannu za a yi masa hisabi, hisabi sassauƙa. Bari ma na faɗa wancan satin cewa wasu bayin Allah ma ba za mu yi musu hisabin ba. Sannan kuma wanda aka ba shi littafinsa a bayan bayansa, to waɗancanan ka su ne za su shiga wutar sa'ira. Kuma yana daga abin furuci da shi da ƙudirce shi a zuciya na daga wajiban addini, mutum ya san cewar Allah ya halicci siraɗi, wanda yake siraɗin nan da Allah aka faɗarsa wannan gaskiya ne, bayi za su tsallake shi da gwargwadon ayyukansu. Akwai wanda suke wato za su tsallake shi da gwargwadon ayyukansu, suna masu sauri a kansa, suna masu tserewa juna saboda tserewa, kowa yana so yana gudu saboda ya tsere ya tsira daga kansa, domin shi siraɗi kamar yadda na faɗa akan wutar jahannama za a shimfiɗa shi. Kuma Allah ya riga ya alƙawarin duk wanda zai huce sai ya wuce ta kan siraɗin nan, sai dai kawai wucewar kowanne zai, wani ma zai wuce bai san ya wuce ba, wani kuma zai wuce cewar a hankali, wani kuma zai wuce da sauri, wani kuma zai wuce a guje, wani kuma zai wuce da jan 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 ciki, wani ma da jan gindi, wani duk gayi nan dai kamar yadda hadisai suka fafaɗa. Wani garin wuce wannan duk da komin wato rashin saurinsa akan siraɗin zai samu dai ya tsallake. Wani kuma a jan jikin nan nasa da yake yi zai wuce, to shi kuma har zai kai ya fada, ya fada kuma shiga wutar jahannama, domin shi siraɗin akan wutar jahannama yake. Shine malai yake gaya mana cewa za a tsallake da wato kowanne yana gudu saboda ya tsira, shi kuma wanda yake akan wutar jahannama yake. Yace wasu mutanen ayyukansu sun tsayi da su akan siratsin nan ba za su wuce ba. Yace kuma yana daga abin furci da shi da kudirce shi a zuciya na daga wajibin addini shine a kudirce cewar akwai tafki na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai wani ruwan alkausara, shine da ake cewa ruwan alkausara, tafki ne na manzo Allah wanda al'ummarsa za su je wa wannan tafkin nasu, wanda duk ya sha daga wannan ruwan ba zai kuma kishirwa ba har abada.
Wanda ya sha ruwan alkausara to sun rabu da kishirwa, shi da kishirwa kuma har abada. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wasu hadisai cewar manzo Allah zai zo yana tsaye a nan wajen tafkin na nasa, kuma duk wanda ya sha wannan ruwan alkausara to yana daga alamun cewar ya samu rahama Ubangiji. Manzo Allah ya ce yana nan a tsaye, wanda yake shashin hadisai sun nuna cewar wanda zai ringa miƙa wa al'umma ruwan nan na alkausara a kofi suna sha shine Sayyidina Ali. Allah ya basa wannan bayo, Sayyidina Ali ne zai dinga miƙa. Manzo Allah ce yana nan a zane ce da yawa. Manzo Allah zai ce za a zo da wasu, za su zo za a kawo su wajen alkausara, mala'iku kafin ma su karaso mala'iku su make su su kauda su. Manzo Allah ce a wayannan ai na san su masu imani. Suka ce a ya Rasulullahi, ai bayan kai sun canja addini sun baddala. To ba za su ci ruwan alkausara ba, Allah kiyaye mu. Shine yake cewa kuma za a kauda wasu mutane saboda sun musanya addini, wasu kuma a sun baddala sun bar aikin alkhairi sun da suna yin aiki mummuna. To ina jin anan muka tsaya karatunmu na wancan satin, zamu ci gaba da karatunmu na yau. Malai cewa annal imana qaulun bil lisani wa ikhlasun bil qalbi wa amalun bil jawarihi. Yana daga abun kudircewa da furuci da shi da harshe na daga wajiban addini cewar ka san imani faɗi ne da harshe, wa ikhlasun bil qalbi da kuma yi tsarkakewa a zuciya, wa amalin bil jawarihi da kuma aiki da gabai. Ba a cewa imani imani sai wayannan abun guda uku sun haɗu. Sai mutum ya yi furci da harshe, sai kuma zuciyarsa ta ƙudurce wato ikhlasi, sai kuma gabarsa ta aiki. Misali in ka ɗauko kamar musulunci gaba ɗaya, wanda ya zo zai shiga musulunci, sabon shiga wanda zai shiga musulunci, in ya zo ya kalma shahada ce shahada la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ko kuma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullahi, yayi imani da harshe, to fa sai zuciyarsa ta ƙudurce abin nan da ya faɗa na cewar babu abin bauta da cancanta sai Allah. To bayan kuma bakinsa ya furci, zuciyarsa ta ƙudurce, to kuma fa sai ya yi aiki da gabansa, sai ya yi sallah, sai ya yi azumi, sai ya je aikin haji, sai ya yi duk abin da Allah ya ɗora bayi, to sannan imani fa ya tabbata. Malai na so ya gaya mana imani sai wa'annan abun uku sun haɗu: qaulun bil lisani wa ikhlasun bil qalbi wa amalun bil jawarihi. Yazidu bi ziyadatil a'mali wa yanqusu bi naqsiha. Malai yace to shi fa imanin nan yana ƙaruwa da ƙaruwa ayyuka, yana kuma raguwa da raguwa ayyuka. Idan mutum yana yin ayyuka na alkhairi, ayyuka na alkhairi na ba ma wanda aka farlanta masa ba, ayyuka na dama wanda aka farlanta masa wannan dole ne, dole wannan ayyukan zai wannan ayyukan, to wannan ayyukan da aka farlanta masa su da kansu imani yana karuwa da su. Sannan bayan su din ma to kuma yana yin ayyuka na nawafilul khairi, to imani yana karuwa fa da ayyukan nan. Sannan kuma imani yana raguwa da raguwa ayyuka. Wannan imani sai malamai suka ce to wannan raguwar da imani zai da raguwar ayyuka, ayyuka na farilla ko ayyuka na nafilfili? Suka ce duka guda biyun. Idan mutum yana yin ayyuka na farilla imaninsa yana karuwa, yana yin na nafila imani yana karuwa da su. To sai ya zama na baya yin aikin nafila amma yana yin ayyuka na farilla duk wanda Allah ya ce yi. To akwai ta inda yana yin ayyukan farilla din amma imaninsa yana raguwa. Ta ina? Ta inda yake cewar yana yin ayyukan na farilla amma ba sa samu su cika. Ayyukan na farilla ba sa cika, wanda yake daman yana ɗaya daga cikin hikimar shari'a da ta kawo ayyuka na nafilfili na wafil khairin nan, saboda idan ayyukanka na farilla ba su cika ba to a cikin nafilfilin alherin ake ɗaukowa a gyara maka ayyukan alheri, ayyukan kai na farilla. To sai ya zama na baka yin nafilfili, kai ba ruwanka da nafilfili, to amma ayyukanka kuma na farilla su kuma ba su cika ba, to nan ma imaninka zai tsaya a nan. Imani zai tsaya, ba zai dinga karuwa saboda ayyukanka na farilla din ba sa cika. Dan dama hikima kenan da aka kawo nawafil alkhairi, domin idan abubuwanka na farilla ba su cika ba a dinga cika maka da nafilfilinka. Sai wasu suka cewa, wasu malamai suka ce a to ai ya inganta a hadisi wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullahi, gaskiya ne an ce wai Allah ne ya aiko ka? Yace gaskiya ne. Kai dan aiken Allah ne? Ce ni dan aiken Allah ne. Yace me Allah ya aiko ka da shi? Ce Allah ya aiko ni da ku ce ku furuci da cewar babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ni kuma manzansa ne. Sannan Allah ya farlanta muku sallah a rana sau 5, sannan Allah ya farlanta muku azumi a shekara wata ɗaya, kuma sannan Allah ya farlanta muku zakka, cewar ku ɗebo zakka kuɗinku ga irin gwargwadon abin da za ku bayar a ɗakawa daga masu kuɗi a bawa wanda ba su da shi. Sannan kuma Allah ya wajabta muku zuwa aikin haji, shi kuma wanda yake sau ɗaya a rayuwa shine na farilla. Wa'annan da su Allah ya aiko ni. Ice su ne wa'annan wanda Allah ya aiko ka? Ce su ne. Ice to shike da Rasulullahi ya ce wallahi ba zan ƙara akan wa'annan ba, ba zan rage ba.
Ya juya ya fita ya tafi. Manzo Allah ya ce wanda yake so ya ce, sai manzo Allah ya ce aflaha in sadaka, ya ce ya rabauta inda yayi gaskiya. Sai malamai suka ce a to ai wannan gashi ma ya gaya manzo Allah ba zai aikin ma nafila ba, aikin alherin nan, aikin farilla nan kawai akai zai tsaya. To amma sai wayannan malaman suka ba su amsa suka ce to ai ba ku kula ba, annabi ya ce ya rabauta amma in sadaka, in yayi gaskiya. To ai daman yin gaskiya shi ne ya ci ko ayyukan farilla yadda Allah ya ci. Eh to wannan dai ya cika, to shikenan ba wani matsala, ba na fulfilin alkhairi da bai yi ba shine bai ƙara wa kansa ba, amma yayi kuma to ya ƙara wa kansa. Shi yasa malam a nan ya faɗa cewa imani yana daɗuwa daga ayyukan alkhairi kuma da ayyuka wanda na gabbai, kuma yana raguwa da raguwa ayyuka. Fa yakunu fi hannaqasu wa bi ziyadatu. Sai malam ya ce to fa yakunu fi hannaqasu, sai zama wato akwai tawaya fiha a cikin wannan ayyukan, wa bi ziyadatu, da ita kuma ƙarin imani ke ƙaruwa. Ma'ana imani yana ƙaruwa da ƙarin ayyukan, kuma yana raguwa da raguwan ayyukan. Wala yakmul qaulul imani illa bil amali. Yace faɗin fa imani da harshe ba zai tabbata ba illa bil amali, sai da aiki da gabai. Wala qaulun wa amalun illa bi niyyatin. To shi kuma faɗin da aikin duk ba za su cika ba illa bi niyyatin, sai da niyya a zuciya. Wala qaulun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunnati. Shi kuma da aikin da faɗin da harshe da kuma aikin da gabbai da niyyar duk ba za su inganta ba illa bi muwafaqati sunnati, sai da dacewa da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kai yadda manzo Allah ya ce ayi ko kuma kai yadda manzo Allah yayi, to sannan imanin wayannan abubuwan za su cika. Aiki faɗi ba zai cika ba sai da aiki, da faɗi da aikin ba za su cika ba sai da niyya, da faɗi da aikin da niyya duk ba za su cika ba sai da dacewa da sunnan manzo Allah. Wa annahu la yakfuru ahadun bi dhanbin, cewar yana daga abun kudircewa da furuci da shi na daga wajiban addini wanda yake kan dukkan mumuni, cewar kowa ya kudirce a zuciyarsa cewar ba wanda zai kafirta bi zambin da wani zunubi. Duk girman zunubi mutum ya zunubi ba zai kafirta dan yayi wannan zunubin ba. Min ahalil qiblati, mutukar dai yana cikin ahalin qibla musulmi ne, mutukar mutum musulmi ne, to ba zai yi, wato ba zai kafirta da aikin zunubi ba, ba zai kafirta da duk zunubi, duk girman zunubi ba zai sa bawa ya kafirta don wannan zunubin ba, za a ce da shi kafiri ba in dai yana daga ahalil qiblati, in dai ahalil qiblati ne ba zai ba. Domin akwai hadisi ma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man istaqbala qiblatana wa akala dhabihatana fa huwa mu'minun haqqan, wanda duk ya ci ya fuskanci alƙiblan mu, ya ci yankanmu da muka yi, to wannan mumini ne hakan da gaskiya. Wannan yana da wato yana da kyau irin wannan wurin a dinga faɗakar da ƴan uwa abin da ya tara muke nan daman dan mu juna nasiha, saboda muna wani zamani da yanzu za a ga akwai wasu firka da in wasu suna kan wani abu wanda yake bai dace da irin su ra'ayinsu ba na addini, nan da nan sai a ɗauki kalmar kafirci a ɗora mutum. Duk da yanzu wannan abin ya ɗan yi sauƙi saboda jahilcinsu ya fito a fili. Yanzu sun mai da shi ba a ce a kufurin ɗin ko shirka, sai dai a ce bid'a. To wannan yana da haɗari babba, ka ɗauki kalmar kafirci ko shirka ka ɗora ɗan uwanka musulmi bayan ba wannan ba. Idan babban haɗarin kalmar shine idan ka ɗora musulmi kalmar kafirci ya zamana ta je wajensa bata tabbatar da shi kafiri ba ne, to za ta dawo wajen wanda ya faɗa ba, shi sai ya tabbata kafiri ne. Wannan saboda manzo Allah ya faɗa, manzo Allah ba zai faɗa da tashi ba. Man qala li akhihi kafirun faqad radda biha ahaduhuma. Ai haka manzo Allah ya ce a hadisi, wanda duk ya ce wa dan uwansa kafiri, to ɗaya daga cikin su ya koma da wannan kalmar. Ko dai shi da aka ce kafirin ne ta tabbata kafiri ne, to idan ta je wajensa shi ba kafiri ba ne, to za ta dawo wajen wanda ya faɗa, shi ya fita daga addinin musulunci. Eh, ya fita daga addinin musulunci. Shi tana da hadarin gaske, saboda yanzu ko da kamar da na faɗa abin ya yi sauƙi ba kamar da ba, saboda jahilci wanda suke faɗan wannan ya fito fili. Amma da abu kawai ya zo bai dace da irin su abin da malaman suka ɗora su akai ba, yanzu nan sai a ɗora mutum kalmar kafirci ko kalmar bid'a. Wani abun ma da mutum yake yi abu ne na da'a, abu ne na alkhairi, abu ne na nawafil alkhairi, amma saboda bai dace da su yadda suke so ba, yanzu nan sai a ɗora mutum kalmar kafirci, wanda yake wannan abu yana da wato haɗarin gaske, yana da haɗarin gasken gaske. Ku shi sa ƴan uwa ya kamata a kula da irin wa'annan wajen, a kula da irin wannan. Kuma ta irin wannan ne za a fitar da wata maganar malamai mai ɗan zurfi, kamar yadda dama ina yawan faɗa mana irin wannan mazaunan, duk inda wannan magana ta zo ta irin wannan, to ya kamata a dinga fito da ita saboda ƴan uwa su ji, ƴan uwa su kama su amfana da ita. Cewar duk mutumin da ya ɗauke ka kafiri ne kai ko mushriki, to bai halatta ka bi shi sallah ba. Eh, saboda bai halatta ka bi shi sallah ba, saboda idan ka bi shi sallah to ka yadda da kalmar da ya faɗa maka kai kafiri ne.
In ko baka yadda cewa kai kafiri ba ne ka bi shi sallah, to ka bi kafiri kuma sallah, domin kalmar manzo Allah kuma ta koma kansa, dan shi ya fita daga addini. In dai kai ba kafirin ba ne, ƙwarai da gaske, faqad ba biha ahaduhuma, haka manzo Allah ya faɗa. Sa duk mutumin da ya ɗauke ka mushriki ne kai, mushriki ne kai, to bai halatta ka bi shi sallah ba. Shine malai yake faɗa cewa annahu la yakfuru ahadun bi dhanbin min ahli al-qiblati wa anna shuhada'a ahya'un. Yana daga abun kudircewa da furuci da shi na daga wajiban addini cewar ku yi kudirce a zuciyarku cewar wanda duk ya mutu shahidi ahya'un, rayayyu ne inda rabbihim, suna nan ubangijin su, yurzaquna, Allah yana azurta su. Wannan aya alqur'ani ce ma, wanda ya musu wannan ya fita daga addini, cewar wanda suka mutu, wanda yake kuma ake ce masa shahidi, wanda ya mutu a ma'arika, wanda aka zo filin daga wajen yaƙi, ya zo kalmama, ya zo wato ɗaukaka kalmar Allah, yaƙin da aka yi shi domin ɗaukaka kalmar Allah, domin musulunci, ba don wata maslaha ba. To a nan ne in aka kashe mutum a nan ya zama shahidi, illa iyaka sai wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riskar da su na cewar sun yi shahada, kamar wanda ya mutu yana ciwon ciki ya yi shahada, wanda gini ya haɗo masa ya yi shahada, wanda ruwa ya nutse a ruwa har ya mutu ya yi shahada, wanda mace mai ciki ta zo haihuwa ta mutu ta yi shahada, haka nan wanda wato ya ƙone, wuta ta ƙona shi, yanda yake musulmi ne, wani hadari zai sa wuta ta ƙona shi, shi ma ya yi shahada. To duk wayannan suna ciki. To duk wanda yake shahidai, to wannan suna nan ga ubangijin su, Allah yana azurta su, rayayyu ne ba matattu ba ne. Wa arwaha ahli sa'adati baqiyatun na'imatun ila yawmi yub'asuna, cewa yana daga abin kudircewa da furci da shi na ga wajiban addini cewar ka san rayukan waɗanda suke ahalin sa'ada, wanda suka gamu da Allah lafiya lau, ma'abota arzikin lahira, Allah ya samu daga ciki. To wa'annan rayukan su baqiyatun, tana nan wanzajjiya, na'imatun, abayyi wa ni'ima, ila yawmi yub'asuna, har izuwa ranar da Allah zai tashe su, har izuwa ranar da Allah zai tashe su, rayukan su suna nan ana yi musu ni'ima ma, ana ni'imta su. Wannan hadisai sun zo da wannan da yawa, da ayoyin alqur'ani da yawa sun zo da wannan. Wa arwahu ahli shaqawati, rayukan kuma waɗanda suke ahalin wato tsiyata, wanda suke ba su mutu da imani ba, mu'azzabatun, wa'annan kuma abayyu azaba ce ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Yawmiddin, ranar alkiyama, za a ta musu azaba har sai an zo wato ranar sakamako. Wa annal mu'minuna yubtanuna fi quburihim, kuma cewar yana daga abin kudircewa da wajibi da furuci da shi na daga wajiban addini, cewar kowa ya kudirce kuma ya furuci da shi da harshensa cewar muminai za a fitince su a cikin kaburburansu, wa yus'aluna, kuma za a tambaye su. Wannan hadisai sun tabbatar da wannan. Hadisin Buhari ya tabbatar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa, yana cewa idan mutum ya mutu, yana mutuwa ana sa shi a kabari, yana jin takun waɗanda suka sa shi a kabarin ba su tafi ba, Munkar da Nakir za su zo masa. Mala'iku guda biyu za su zo suna masu tambayarsa, za su tambaye shi, su tada shi zaune, su tambaye shi. Farkon abin da za a fara tambaya wanda yake kabari, za su ce: ma ilmuka bi hadhar rajuli, me ka sani da wannan mutumin? Zai ga manzo Allah tsaye sallallahu alaihi wasallam, me ka sani akan wannan? Abin da za a fara tambayar kowa ya akan manzo Allah ne. Yana nan a cikin Buhari hadisin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce amma mu'minu, amma mu'mini muqinun zai ce haza habibuna, haza rasuluna sallallahu alaihi wasallam. To sai su ce to nim nim ya amma mun san kai mai imani ne, kwanta kai bacci, kwanta cikin ni'ima. To kuma ya kwanta, Allah zai buɗo masa ni'imin da zai je ta da su aljanna, za a gutsuro wani abu daga ciki annabi Musa zai fara cin wannan. Wanda kuma banda yake Allah ya kiyaye mu zai tabbata zai fada cikin bala'i, to zaman zai za a ce ma ilmuka bi hadhar rajuli, zai ce bai san shi ba. Allah kiyaye mu. Ko kuma to shi a nan malamai masana Allah suke faɗan akwai wani babban hadari a nan na cewar wato da za a zo da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a dukkan kabari fa, to ba fa kowa zai ga manzo Allah ba ne a sura guda ɗaya. Akwai bambanci. Wani za a zo masa da manzo Allah a sura da manzo Allah ya rayu da ita a duniya, wani za a zo masa a sura, wani za a zo masa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a surar wani babban waliyin Allah, inda ya cika waliyin ne magajin manzo Allah da a nan duniya ya zo yana rigima da shi bai da shi ba, to a surar wannan waliyin za a zo masa da surar manzo Allah. Saboda a kama shi da hujja wanda da gaske, wanda daman ya saba rigima da shi a duniya, an je gidan da yana ganin sa abokin rigimarsa ne kenan, to an shiga bala'i kuma har abada. Haka yake. Wannan manyan bayan Allah sun faɗa wannan kuma haka yake. Wa yasaluna, za a tambaye su a kabari. Yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirati. Sannan ya kawo aya alqur'ani ce ma wannan malai ya kawo ta, yake cewa Allah zai tabbatar da wato Wanda suka yi imani zai tabbatar da su bil qawli sabiti, da faɗi wanda yake tabbatacce, fil hayatid duniya, wanda suka saba faɗa a nan duniya, wa fil akhirati, haka nan a lahira za su faɗa. Shine kuma suka ce ba wani abu ne, ita ce kalmar la ilaha illallah muhammadur rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Zai furuci da wannan kalmar, ya yi san manzo Allah, ya imani da shi, zai tabbatar da wannan imanin nasa a nan wajen, kuma shikenan zai tabbata isha kuma ya tsallake. Wa anna alal ibadi hafazatan, yana daga abun a ci gaba ko ya yawa karatu a tsaya ya isa ka ya basha ko da insha Allah. To alhamdulillah, za mu maimaita karatu, za mu tsaya a nan kuma sai rana ita insha Allah sai mu ci gaba. Wa anna alal ibadi hafazatan yaktubuna a'malihim, za mu maimaita karatu. Wa annal imana, wato yana daga abin kudircewa da furci da shi a harshe na daga wajiban addini, cewar imani kasancewar qaulun bil lisani, faɗi ne da harshe, wa ikhlasun bil qalbi, da kuma tsarkakewa a zuciya, wa amalun bil jawarihi, da kuma aiki da gabbai. Yazidu bi ziyaratil a'mali wa yanqusu bi naqsiha, yana karuwa shi imanin nan da karuwa ayyuka, yana kuma raguwa da raguwa ayyuka. Fa yakunu fiha naqsu wa biha ziyaratu, sai ya zama a cikin sa akwai, wato a cikin imanin akwai tawaya da tawayar ayyuka, wa biha ziyaratu, kuma a cikin wato imanin akwai daɗuwa da daɗuwa ayyuka. Wala yakmulu qaulun imani illa bil amali, faɗin imani ba zai cika ba sai da aiki na gabbai. Wala qaulun wa amalun illa bi niyyatin, faɗin da harshe da aikin da gabbai shi kuma ba zai tabbata cika ba illa bi niyyatin, sai da niyya. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ko innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa, cewar ayyuka an kudirce su ne da niyoyi, kowa kuma niyyar da yi ta tabbata gare shi. Wala qaulun wa amalun wa niyyatun illa bi muwafaqati sunnati, aikin faɗin da harshen da aikin da gaban da niyyar da zuciyar duk ba zai tabbata ba kuma sai kayi muwafaka da sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana an ka zo da wani abu wanda yake bai dace da sunnan manzo Allah ba, wato wannan abun ba zai tabbata ba a addini. Ka zo da abin da ya ba, ko da kayi imani da zuciya, kayi furci da harshe, kayi aiki da gabanka, to kuma sai ya dace da aikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mun san ko meye sunna. A nan wajen akwai dan wani abu kan mutum ya rikice cewar a sai duk abin da annabi ya ba, duk abin da manzo Allah ba, abin da manzo Allah ya yi kawai shine sunna ba. Dama yana faɗa a wajen babin karatun hadisi ko a sunna shine aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu, zantukan manzo Allah, wa af'aluhu da ayyukansa, wa taqriratuhu da tabbatarwarsa. A nan abin nan yana da faɗi fa da yawa ƴan uwa, shi yasa nan ake ɗan rikitar da bayi, sai a zo bayan Allah su zo da abubuwa wanda yake na addini ne, suna da asali addini, sai a ce a ai annabi bai ba, saboda haka bid'a ne. A ba duk abin da annabi bai ne bid'a, abin da ba shi da asali addini shine bid'a. Amma abin da yake da asali, yana da asali ko annabi bai ba, wannan sunna ne. Abubuwa da yawa zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, sahabbai ne suke, amma manzo Allah ya tabbatar da su. Akwai abubuwan kuma da manzo Allah ya faɗa bai aikata ba, amma ya faɗa. Akwai abubuwan kuma da ya aikata, ya faɗa kuma ya tabbatar. To duk wayannan abubuwan guda uku su ne sunna. Saboda haka kowanne sunna ne a ciki. Saboda yanzu lokaci ne na cewar ana yawan cewa abu ya zo a ce a'a ba annabi bai ba, ba za a yi ba. A'a, ba haka ba ne, gaskiya ba daidai ba ne. Abinda duk yake suna ɗauko wancan hadisin na cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Kaga ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a nan ya gama magana ma cewa man ahadatha fi amrina hadha, wanda ya fara da wani abu a cikin lamarin nan namu na addini, ma laysa minhu, bai ce ma laysa a amalu ba, ko ma laysa ba, bai ce abin da ban yi ba, ya ce ma laysa minhu, abin da baya cikin addinin, fa huwa raddun. Ai akwai abubuwa da yawa da aka za a yi, an yi da yawa abubuwa kamar yadda nake faɗa zamanin manzo Allah, manzo Allah bai ba, amma ya tabbatar da abin. Wata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ana sallah, ya dago daga ruku, ya ce sami Allahu liman hamidahu. Ɗaya wani daga cikin sahabban manzo Allah ya ce hamdan kasiran mubarakan fihi. Wani sahabi ne faɗa, ba manzo Allah ne faɗa ba. Da aka yi da sallah, manzo Allah ya ce waye yayi magana na an dago daga ruku? Ya ce hamdan kasiran mubarakan. Ya ce ni ne ya Rasulullah. Ya ce na ga mala'iku sama da 30, kowa yana sauri yana so ya rubuta maka ladan wannan kalmar. Ba annabi ne ya fara faɗa ba, sahabi ne ya fara faɗa, annabi ya tabbatar da shi. To da yawa akwai irin wannan abubuwan addini da yawa. Saboda ka a ringa rikitar da baya a ce ai annabi bai ba, ko masu yawan yanzu yan sunna sunna komai sunna sunna sunna, kuma ba wanda ya fi su kago abin da babu addinin su tabbatar da shi. So in ya dace da ra'ayin su ko ya dace da abin da malaman su suka dora su akai. Shi sa sai abu ya dace da sunna, sunna ba abu ɗaya ba ne sunna. Wa annahu la yakfuru ahadun bi dhanbin, cewar ɗaya kuma kowane mutum ba zai Kafirta da zunubi ba min ahlil qiblati, in dai mutum musulmi ne duk zunubin da yayi ba zai kafirta ba. Wa anna shuhada a haya'un inda rabbihim, kuma yana daga abin kudircewa wato imani da shi a furici da harshe cewar wanda duk ya mutu shahidi to suna nan a raye inda rabbihim, nan ga ubangijin su, yurzaquna, ana azurta su. Wa arwaha ahli sa'adati baqiyatun na'imatun ila yawmi yub'asuna, cewar wato rayukan ma'abota arziki baqiyatun tana nan a wanje, na'imatun abin ni'imtawa, ila yawmi yub'asuna, har ranar da za a tashe su ranar alkiyama. Wa arwaha ahli shaqawati, rayukan kuma ma'abota shaqawa, Allah kiyaye mu, mu'azzabatun abayyu azaba ne ila yawmiddin, har zuwa ranar sakamako. Wa annal mu'minuna yuftanuna fi quburihim, cewar mu'minai za a fitince su a cikin kaburburan su. Fitina ba wani abu ne fitina ba, shine tambayoyin da za a yi musu. Wa yus'aluna, za kuma a tambaye su a kaburburan su, za a tambaye su kamar da ɗazu na faɗa hadisin, abin da za a fara tambayar bayi shine za a tambaye su akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda ursawa wanda daman bai ci wannan jaraba ya yi furci ya tabbatar da wato saninsa da manzo Allah ba, to za a ci gaba da tambayar sa kuma ana neman azaba a dukkan abin da aka tambaye shi. Yasabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayatid dunya wa fil akhirati. Allah yana tabbatar da wanda suka yi imani da faɗi wanda yake tabbatacce, suka tabbata suna faɗansa a nan rayuwarsu duniya, kuma za su tabbata suna faɗansa a ranar gobe kiyama, a kaburburan su har da ranar gobe kiyama. Wallahu ta'ala alam. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Amin. Alhamdulillah. Alaikum salam. Na'am. Yana raguwa. Na'am.
Soyayya ne ta bayan Allah da kuma musamman wajen burin mutum ya samu da aiki, wani abu ko ba ka iya kaiwa ba kai matakin da kake ga kana aiki irin da wani sai
Na'am. Na'am.
sai ka ga imani yana ƙara ƙaruwa.
Eh, to ai ban gane tambayar ba.
Tambayar da nake so yi, ƙara buɗa mana musamman yadda imani yake ƙara ƙaruwa
Yawa. Da ayyuka. Eh, shine kamar yadda na faɗa shi.